Kuma dillalan musulunci, idan ka ba su gida, ka ce ga gidan nan na ba da shi a dinare 10,000, to wani ya zo yana ganin gidan ya ce wannan gidan nasu ya ce dinare 30,000, ce a ba naka ba ne, bai shi 10,000 ice, ko ka siya 10,000 ka kawo kuɗi a kai masa, in kuma ka ƙi ka tafi, amma ba za su taɓa yadda ka ƙara kwabo ba. To dinin akhlaq kenan, addinin tarbiyya. Me wannan shine kusa da Annabi alaihi gobe kiyama. Aqrabukum minni majalisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqan. Aka tambaye Annabi alaihi menene aksaru ma yudkhilu nasul jannata, sai ce taqwallahi wa husnul khuluq. Me yafi shigar da mutane aljanna? Sai ce tsoron Allah da kuma kyawawan halaye. Su suka fi komai shiga da mutane aljanna, ko suka fi komai sa mutum kusa da Annabi alaihi, ko suka fi komai nauyi a cikin mizani gobe kiyama. Ba zai yadda ya sayar ba. Akwai wani sahabi na Annabi alaihi salam ya sai da raƙumi, sai bayan sun sai raƙumin sun tafi dawa, sai ya tuna shi ma ya hau wani raƙumin ya sukwane shi ya riske su, ya ce bayan Allah ku mantuwa ne, na sai muku da raƙumin nan, amma a cikin ƙafafuwansa ɗaya akwai mai ɗan gurguntaka, yana ɗan shagiɗawa kaɗan, ba kowa ne zai gane ba. Saboda ka in jawara za ka yi da raƙumin to sai an rage kuɗinsa, sai in kana ban baka, amma in zuwa za ka gida ka yanka ka ci to wannan ba komai, amma in jawara ce yana da lahani. Sai ce a yankawa zan yi, ce to shikenan. Bai gaya sai da ya je wannan. Akwai kuma wanda ya sai da an sai da kayan, yana zuwa a hanya sai ga irin kayan, ce wannan kayan na kantina ne, nawa nawa ka siya? Sai ya ce dinare biyu biyu. Sai ce ba na dinare biyu biyu ba ne, ai na ɗai ɗai ne. Sai ce ni haka na ga ya mun. Ya ce ni kuma tun da ni ne mai kantin ban sayar ba. Sai mu koma, a koma je gurin yaron nasa, ya ce wannan, ya ce a nan, ya ce dama ina nan ne na sani. Ya kuka? Ya ce dinare biyu biyu. Ya ce ai shi ya ce ya saya haka. Ya ce to ni ban sayar ba, ga 'yan dinare biyu nan, in kana so ka ɗauke su ka tafi, in kuma ka ƙi sai a fasa ciniki, ko kuma in rage dinare ɗaya ɗayan baka kuɗinka a kan dinare ɗayan da ake so haka zan sayar maka, ko ka fasa cinikin. Sai hakan ake. Amma wayan nan da suke haka, ko su suke ƙera kuɗi ba za su samu kuɗi kamar yadda suke samu ba. Har a yanzu haka suke masu irin wannan. In su za su dinga zuwa su zama mint suna ƙera kuɗi, ba su samu kuɗi suke samu a irin wannan ba. To wannan abin da Annabi alaihi salam ya faɗa, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, in dai ya faɗa to Allah ne ya faɗa, wannan dole haka yake. In suka yi gaskiya suka bayyana komai ba a ɓoye komai ba, burika lahu ma fi bai'ihima, sai a musu albarka a cinikinsu. Wata shekaru da suka wuce nan a 'yan uwanmu farkon fara shigo da tourist ɗin nan, 'yan shekarun nan suka zo su uku suka haɗa jari, ɗan kuɗi ne bai taka kara ya karya ba, suka fara ciniki. Sai suka kiyaye wannan hadisin, kowane baya ba zai dai cuci ɗan uwansa ba. Ana yi, ana yi, ana yi. A irin wannan yanayin a cikin shekara ɗaya sai da suka ci riba ta wannan lokacin naira dubu abin nan, naira 90,000 suka samu. Wanda a irin wannan jarin in mutum ya zo a ƙarshen shekara ya ci 10,000 mamaki za ma 90,000 suka ci. To da aka zo guri na akan magana sai suka sai babur Vespa irin tourist ɗin nan, an so an sassauke shi a rarrabe. Da aka kawo aka je za a yi masa fenti, sai mai fentin ya ce kowa ya zaɓa, sai kowa ya ce ba dai ni ba, domin ma'anar zaɓe wanda nake ganin ya fafashi zan zaɓa. Ba ƙa'idar da muka shimfiɗa kasuwancin in muka yi aka mun saukar ga hanyar Allah. An san ta yadda abin kowa ya samu babur ɗin, sai mai fentin ne ya ce kowa zaɓi irin kalar fentin da yake so, ni sai in je masa to shi Allah zaɓa. Sai da aka suka karɓi babur ɗin.
A rayuwarmu abin da annabin Allah faɗa sai da suka gani. Ya ce to kun ga wannan in sadaka wa bayyana burika lahu ma fi bai'ihima, haka sake take kana yi gamo da kasawa ne. Ma mutum da ya zaɓo ne ya ce yana da wata dabara, to ya yi raguwar dabara. Sannan kuma ba nan ce ribar ba, ana ce ribar ba. Wannan in ya yi ƙaryar, ya almandana, ya ɓoye aibin, ya samu kuɗi masu yawa, a ina zai bar su? A duniya. Kaga ribar takaitacciya ce, zai ci, in an jima shiga ban ɗaki ya zubar, zai ɗaura, in an jima in ya tsawon rai ya raba da ƙaya, in bai tsawon rai ba ma a zuwa dinga raban kaya, a zuwa yi musu tayi da ƙima irin ta mamaci, ya tafi. Wannan kuma zai ci ribar kuma zai samu aljanna. Waye mai farar dabara? Wanda ya bi Allah. Riba biyu zai ci, a nan isamu, can kuma isamu. Wannan kuma a nan yi asarar abin ba albarka, sannan kuma can ya tafi wuta, ya sha wahala. Wa in katama, an suka ɓoye aibi, wa kaza ba suka yi ƙarya, wahi qad barakatu bai ihima, sai a shafe albarkar cinikinsu, sai da sayarwa sai albarkar ta tafi, Allah ya janye ta. To daga cikin abin da malamai suke cewa burika lahu ma fi bai ihima, wato sai ya kawo kasuwa kullum aka fita sai yi kamar a gudu saboda yawan jama'a, sannan cinikin kuma mai riba, sannan abin da ya shigo hannu mai albarka, ba a karɓi kuɗin ba a rasa ya aka sun ɓace. To wannan ita ce albarka. Sannan kuma Allah zai janye wa mai wannan zukatan masu hasada, sai zama Allah zai kore masa masu yi masa hasada, sai masu masa hasada babu su. To shine albarkar da zai samu. Allah zai kawar masa da mahassada, kowa sansa zai dinga yi, sai a cire masa hasada. Kun ga in kuka lura masu kuɗinmu, attajiranmu, dattawan nan na da ba haka suke, ko yaransu ba sa zagin su a bayan idansu, ba sa faɗar sunansa a ga ko baya nan, sai dai a ce mai gida. Ɗansa in ya zo kamar haɗe shi, ana girmama shi, ai yaron wajen mai gida ne. Kowa yana bi so da gaske suke, sun ba Allah, sun yi gaskiya, sun tsaya wanda suke ƙarƙashinsu sun kula da su, sun kula da haƙoƙinsu, an yi komai. In wani izo zai sai kaya a gurinsa wanda baya sai da irin sai ne bana wannan hudar ta wane ce, aje a kai shi gurinsa, a gaya masa baƙona ne, amma ya yi masa da rahama. Haka zai masa, ya sai masa da sauƙi mai kyau. Idan da zai aiko masa da wani abu saboda shi ya tura bakon, sai a tsakaninmu ba wannan, shi ma ya ko haka ake da haka suke. Sai ka tarar, na san lokacin da mafi yawansu wanda na tarar da rai, akwai darare a cikin mako da kowanne ke warewa, baya bacci har asuba. Abu ɗaya kawai ike, yan uwansa yan kasuwa ike wa addu'a ta neman gafara a garin Kano. Ina hasada a wani lokacin? Duk ƙaunar juna ake. To albarka ce in ta shiga haka Allah yake wa mutane. Amma in aka yi ƙarya zai cire wannan, kowa ya kaɗan uwansa yake, kuma so ke rusa shi. Muddar 'yan kasuwa babu ƙaunar juna, muddar 'yan kasuwa akwai wa juna hasada, har abada kasuwancinsu ba zai ci gaba ba, har abada. Ba kuma inda za su, in baƙi suka wasu su danne su, sai zama su ne a gaba, sai zama karere. Mun fiya mutane zama ungulun kanti. Annabi sun ba zai faɗa ta tashi ba. Abin da ya kamace mu musulmi ba abin da ya ɗora ma kai alaihi salatu wassalam, domin ya gaya mana ko annabi Musa alaihi salam shi ke zance da Allah ba, in dai yana da rai annabi sai zo ya ce ba abin da zai karɓe shi gurin Allah sai ya bi ni. To wagai rahum kiɗanka na jiwo, ina mutum za shi in ya ƙi bin annabi alaihi salatu wassalam? Ai an shiga uku, an shiga uku. Wato ina so in ja hankalinmu dai, wannan annabi ya tarin albarka, Allah ya sa mu san shi, a sa mu san shi, Allah ya sa mu san shi. Abinda nake so mu lura, wanda suka rayu da shi alayhi salam, Duk yadda suke da kusaci da shi alayhi salam, ko da wani abu ya taso suna so, idan suka ga wanda yake so za su banna su, kowa mara masa baya zai wannan za a so, kowa sai ya daina son komai sai wanda yake so. To wannan ta nuna mana duk mai hankali zai dan fare masa alayhi salam, zai dan fare masa alayhi salam. Sannan wanda ya bi Allah shine mai hankali. Kun wani hannunka mai sanda da Allah imana ya ce halarci ƙasa cikin kwana 2, sannan ya sa mata rawasiya wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin. Sai ce sun mastawa ila sama'i wa dukhan fa qala laha wal ardi tiya ɗau'an aw karhan qalata ataina. Wannan kalmar da'i'ina, ai hannunka mai sanda ba a sa ta sai ga masu hankali, ba ukala ba ne. Allah ce to wanda bi ni fa shine mai hankali, sa masa wannan sufar. Wanda duk ya bin Allah mahaukaci ne a wallahi gara wanda yake gidan mahaukata a sa shi a turu ya fi sauƙi. Shi sa ce qalata ataina da'i'ina, ba da'i'atu ba, da'i'ina, ya sa masa namiri na masu hankali. Sama ta zama mai hankali ta yadda ta bi Allah, ƙasa ta zama mai hankali ta bi Allah. In ba su bi shi ba to ba su yanka kuma za su yi arangama da shi ba wanda zai kai labari. To Allah ya taimake mu. Wannan hadisi Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. Wannan shine ƙarshen babin da ya magana akan as-sidqu, gaskiya. Sai kuma nan gaba za a tashi babul muraqaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.